Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce za ta janye tuhumar mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba da ta shigar kan dakataccen gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele. Ta kuma ce za ta shigar da wasu sabbin tuhume-tuhume a kansa a gaban babban kotun tarayya da ke Legas. A ranar 23 ne ga watan Yuli, wani alkali ya bayar da belin Emefiele kan naira miliyan 20 kan wasu zarge-zarge guda biyu da aka yi masa. Gwamnatin jihar Zamfara ta nemi ƙarin dakarun sojoji saboda kawo ƙarshen 'yan fashin daji da suka addabi jihar. Gwamnan jihar Dauda Lawal Dare ne ya bayyana haka a Gusau lokacin da ya karɓi baƙoncin shugaban rundunar sojin Najeriya da wasu manyan jami'an soji na ƙasar. Gwamna Dauda ya ce yana neman ƙarin sojoji a jihar ne domin ganin an magance matsalar tsaro da jihar ke fama da ita. Ƙungiyar ECOWAS ta ƙarƙashin Afirka ta Yamma ta ce shugabannin rundunonin sojojin ƙasashen za su yi wani taron koli a Ghana a ranakun Alhamis da Juma'a masu zuwa. Za su tattauna kan yiwuwar ɗaukar matakan soja a Nijar don mayar da ƙasar turbar dimokuraɗiyya. Makonni 2 kenan da ake tsare da shugaba Muhammad Bazoum bayan da aka hamɓarar da gwamnatinsa. Gwamnatin shugaba William Ruto na Kenya ta da tallafi kan albarkatun man fetur domin rage raɗaɗin da suke fuskanta na hauhawar farashin kayan masarufi. Hukumar da ke kula da makamashin ta ƙasar EPRA ta sanar da haka a jiya, inda ta ce za ta fara biyan masu dakon man fetur kan farashin shilin 7.33 kan lita ɗaya na sufa. Idan babu tallafi, lita guda na fetur ya kai shilin 202 daga farashin da yake a baya na shilin 7. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya yi alawadai da tuhume-tuhumen da jihar Georgia ta Amurka ta gabatar kansa, ya kuma zargi lauyan yankin da yin katsalanda a siyasa. An gabatar da zarge-zarge guda 13 kan Trump, waɗanda suka haɗar da soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na 2020 a jihar. Trump ya bayyana tuhume-tuhume da bita da ƙulli daga lauyan da ya yi ƙaurin suna a ɓangaren cin hanci da rashawa.